Jama'a, a bidiyon namu na yau, wato za mu yi muku bayanin yadda za ka boosting ɗin kasuwanka ne a cikin Facebook cikin sauƙi ba tare da ka sha wahala ba. Kamar yadda kuka sani, mun muku bidiyo a bidiyon da ya gabata, mun muku bayanin yadda za ka yi tallan kasuwancinka a cikin Facebook, wato marketplace. Har na faɗa muku cewa yau in Allah ya zan kawo muku wani bidiyo, wato wanda zai faɗa muku yadda za ka yi boosting ɗin shi, yadda ko da mutum ba ya shiga marketplace ba, yana cikin yin amfani da Facebook, zai ga tallan da ka saka a ciki. To amma kar ku manta, kamar yadda muku bayani, wannan dai bidiyo, wato tallan da zaka yi, kuɗi zaka biya. Idan ba ga bidiyon namu na gaba ba, za mu saka maka shi a ƙarshen wannan bidiyo, zaka iya ganin shi ya fito idan ka ji har ƙarshe. Sannan idan ka kalli wannan shiri namu daki daki, zaka gano duk wani abu da wanda muke maka bayani. Amma kafin nan, ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa da za a sanar da kai da zarar mun ɗaura shirye-shiryen mu. Ku yi mana like, ku yi sharing. Mun gode, mu fara bidiyo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku. Kamar yadda na muku bayani dai, wato yau bidiyon namu zai faɗa muku yadda za ku yi promoting ɗin wato tallan ku ne da kuka yi a Facebook. Kamar yadda kuka sani, da na muku tallan yadda za ku yi tallan ku a cikin Facebook. Wato kuma na ga mutane da yawa sun dan kalli wannan bidiyo, shi yasa yau na kawo muku wannan yadda za ku promoting. Kamar yadda na muku alƙawari, dama zan muku yadda za ku ga ringa ganin yadda za a saka muku tallalluka a ciki. To yanzu ba tare da na saka ku da surutu ko na ɓata muku lokaci ba, ya kamata mu fara bidiyon. Kamar yadda kuka sani, wannan shine cikin Facebook. Kamar yadda kuka sani, yanzu idan na fito daga cikin, idan na shiga cikin Facebook kamar haka, yawwa, yanzu da na shiga, abin da zan yi ba tare da ɓacin lokaci ba, kawai zan shiga nan ne kamar yadda aka saba. Idan na shiga yanzu ga marketplace, amma ba ta marketplace za mu yi wannan abu ba kamar yadda wancan muka yi shi ta marketplace, yadda za ka saka tallanka. To wannan ba ta marketplace za mu yi ba, yanzu za mu shiga cikin page. Yanzu idan muka shiga page kamar haka, wannan shine page kamar yadda kowa ya sani. Gashi nan page ina da guda biyu a nan, ga wannan Umar ai, wannan Umar Ismail. To za mu yi amfani ne da wannan Umar Ismail din. Gashi na yi sabon posting ba da daɗewa ba. Yanzu idan na shige shi kamar haka, kawai abin da zan yi, zan zo ƙasa ne, ga posting ɗin da na yi kamar yadda kuke ganin shi. Wato wannan shine bidiyon da na yi akan yadda za ku ɗaura bidiyon ku akan tallan ku akan bidiyo. Shine wannan. Yanzu ina so zan yi ƙaramin misali ne da shi, ba dai posting ɗin nashi zan yi ba. To kamar yadda kuka sani, yanzu wannan shine bidiyon namu. Yanzu idan na danna nan boost post, wato zan yi boosting ɗin shi yadda tallan za a yaɗa shi a wannan. To yanzu kamar yadda kuka sani, yanzu nan za ku tsara tallan ku ne a cikin nan, kamar na hanyar rubutu, yadda za ku tsara kasuwancin ko ku saka hoton abin da kuke sayarwa da kuɗin shi da komai yadda nashi yadda ya kamata. Za ku iya saka hotuna da dama kamar yadda dai kuke ganin idan kuna yin Facebook, za ku ringa ganin Jumia suna sako muku talle, ko kuma wani irin Jiji, ko kuma wasu dai kamfanin nuka haka, za ku ga suna sako tallan abin su. Wato hanyar da suke bi kenan. Yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, kawai za ka shiga wannan boost ɗin. Idan ka shiga boost kamar yanzu da kuka gani, gashi na sace ko yanzu gashi nan ya kawo ni nan waje. Kawai yanzu wa'annan su ne ƙa'idojin su, ga kuɗaɗen da yanayin abubuwan da zan biya. Gashi nan yanzu wannan suka ce at least ga abin da zan biya 2,500. Ga estimate a rana zai ringa mutum 100, daga 130 za su gani zuwa 300 da zuwa 300 da wannan, saboda wannan bidiyo ne. Amma idan hotuna ne ma ba lallai ya kai haka ba, saboda wato wannan bidiyo ne, ba kowa ba ne zai iya gani. To amma abin da za ku saka na tallan naku, wannan ni ma na saka ne saboda misali. Amma yanzu kun ga a kwana 7, a kwana 7 ne wato mutanen nan za su ringa gani. Zan iya rage kwanannakin saboda ya karu. Gashi sun ce recommended kwana 4. A kwana 4 bari mu gani nawa ne yadda za mu biya din, kuma nawa ne mutanen da za su iya gani. To gashi nan kawai dai yanzu kun gani a kwana 4 gashi nan yadda ya zo. Na saka mai kwana 4, gashi nan mutanen da za su ringa gani. Yanzu zai iya zuwa wa mutum at least a bai je ba, zai je wa mutum a kullum 198. Idan kuma bari dai wuce 500 ba, amma kenan wato bare dai kai wannan abin da suka ce ba, amma bare kuma ƙara kai wancan ba. Wannan shine gashi kuɗin da kuma zaka biya nan duka. Idan ka zo kawai yanzu wannan, idan ka zaɓi tsarin da kake so da budget ɗinka da komai, yanzu wannan zaka iya canza budget ɗin, wato yanayin kuɗin da zaka biya. Gashi nan anan zaka iya canzawa da komai da komai. Idan ka canza shi ba tare da ka ɓata lokacin ka ba, zai kai ka wato za dai ka ga yanayin yadda abin ya maka da yadda kake so mutane su gani da komai da komai, yadda zaka tsara kasuwancinka. Kawai sai ka danna boost now. Gashi yanzu kana shiga wannan boost now ɗin, abin fuskan da zai kawo ka ya kawo ka nan waje. To yanzu kawai abin da zaka yi, zaka je sai ka zaɓi irin Payment method ɗin da zaka yi ka biya, wato hanyar saka katin ka, zaka saka katin ka. Kamar da ku sani, ga wannan Visa suna karɓa, ga Mastercard, ga wani Amex suna gaba, babu shi a Najeriya, amma akwai, ni dai ban san shi ba. Wato dai popular one dai wanda aka sani shine akwai Visa, akwai Mastercard. Sai ka ce kawai gashi nan, sai ka danna next. Dama sun zaɓa maka shine. To yanzu idan ka zo zaka saka nambobin katin ka, sunan da yake jikin katin zaka saka a nan, sannan kuma nan wajen zaka saka card number, sannan nan wajen zaka saka date of birth da date of birth ɗin, date of expire wanda zai yi, sai wannan CVV, wato number ƙarshe na jikin katin. Idan ka saka shi ko shi kenan, number bayan katin kenan wannan. Idan ka saka shi kenan, kawai sai ka danna save. Idan ka danna save, in akwai kuɗi a ciki sai ka shiga. Kana shiga, wato ba tare da ya ɓata maka lokaci ba, zai kai ka inda zaka biya wannan kuɗin. Za su faɗa maka amount ɗin yadda zaka biya da ka daidaita da su a can. Kana dannawa kawai shikenan, za su turo maka OTP. Suna turo maka OTP ba tare da ɓacin lokaci ba za su cire idan ka saka a cikin abin, wato OTP numbobi da za su turo maka kamar guda shida ko guda biyar, wanda za su banki ne za su turo, wanda za su tabbatar cewa eh, kai ne, wato a SIM ɗin da kai rijistan wannan ATM ɗin naka ko kuma bankin ka shine za su turo maka, saboda su tabbatar cewa kai ne za ka yi. To kana saka wannan number, sun tabbatar kai ne, kawai za su cire wannan kuɗin, sai su biya Facebook. Wato su kuma Facebook sai su yi saka maka talle yadda zai je wa mutane da dama, yadda mutane za su gani da dama, yadda ko in Allah ya daka ga ana zuwa ana rububi ana siyan kayan ka. Dama a nan akwai WhatsApp number ka. A wajen creating din wannan din zaka iya saka number WhatsApp ɗinka ko kuma website ɗinka, yadda kawai su direct daga nan kawai za su tafi WhatsApp ne su maka magana, ko kuma su je website idan kana da website, yadda za su je kawai su maka magana, yadda za su siya kayan ya zo musu ba tare da ka sha wahala ba. Ba yanzu wannan dai shine zai zama ƙarshen bidiyon mu. Sannan ga wannan bidiyo mun saka muku a nan, idan kun ga bai zo ba za ku iya yin amfani sai ku kalli wannan bidiyo, wato wancan bidiyo da muka yi na yadda za ka bunƙasa a Google Play Marketplace. Shi ba sai ka biya ko sisi ba, kawai za ka shige shi ne, shikenan. Allah ya da mutane da dama za su gani. Mun gode, mun gode da kallon bidiyon mai. Idan bidiyo ya burge ku, danna mana like, ku yi sharing wa mutane da dama yadda su ma za su iya gani su amfana da shi. Mun gode.